أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda muke kawo muku shirye-shirye daban-daban domin samun natsuwa da gyaruwa da ingantuwar gidajenmu da iyalinmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu, ya haɗa mu a Jannatul Firdausi mu da ku baki ɗaya. Yar uwa wadda Allah Subhanahu wata'ala ya jarabci miji gidanki akan abin da ya shafi zaman haya. Ko ne da yanayin yadda Allah ya yi masa arziki da kuma yanayin yadda ya tanada masa yadda zai ci arzikin a ban ƙasa. Babu wani mahaluki da zai kwanta face sai ya cinye iya arzikin da Allah ya tanada masa zai ci a ban ƙasa. So idan kika ga kin auri mai gida irin mu talaka wanda zai aje ki gidan haya, kamar yadda na sha gaya muku, to ku ɗauki wannan babi ne na jarabawa, kuma dama ba yadda za a yi a zamanto gaba ɗaya. Idan wancan Allah ya mallaka masa gida, so wannan bai da gida, gidan haya ya zauna, to ki ɗauki wannan akan jarabawa ce Allah Subhanahu wata'ala ya yi miki, kuma Allah Ubangiji ya baki ikon cin jarabawa. Kar ya zamanto zaman gidan haya ya sa cikin shiga cikin bala'i, kar ya zamanto zaman haya ya sa cikin cika cikin masifa, domin zaman gidan haya jarrabawa ce ba ƙarama ba, kuma ba ƙaramar aiki ba ne, musamman abin da ya shafi tarbiyya ta 'ya'ya da iyalin gabaki ɗaya. Domin zama ne wanda ake yi gashi nan ga kamar shi. Abin da nake nufi gashi nan ga kamar shi, mutane ne zaka zauna daban-daban da su, kuma wannan zama da za a yi so ake inda da hali ya zamanto a ce kai kaɗai ne daga kai sai iyalinka, domin babu abin da ya fi rufin asiri a duniya illal muhalli, wanda idan ka ci ba wanda ya sani, idan baka ci ba ba wanda ya sani. To sai ke Allah ya jarabce ki ya kawo ki gidan haya, kila za ku iya dafawa yau, gobe ba za ku iya ba, gobe za ku iya, gobe za ku iya ba, ko kuma idan kun ci na safe ba za ku iya cin na rana ba, ko kuma idan kun ci na rana ba za ku iya cin na dare ba. To sai aka haɗa ku da wasu al'ummu wanda su ma suna irin wannan rayuwar taku ko kuma da tafi taku. To kin ga akwai jarabawa a ciki. To ya zama wajibi mutum ya sa wannan a zuciyar shi, idan Allah Subhanahu wata'ala ya tsinci kanshi, ya sa ka tsinci kanka a gidan haya ko kika tsinci kanki a gidan haya, to ku zama wajibi ku jajirce yadda za ku tsara wannan mutuncin naku da tsara mutuncin mazajenku. Shi yasa ake so tun kafin kai aure ka san wa za ka auro, tun kafin ki aure ki san wa za ki aura, saboda matsaloli suna nan daban-daban na rayuwa da za su iya afko muku. La'alla kun yi dukiyar gaba kuma yanzu Allah ya ɗauki a bassa, sai kuka dawo ba ku da shi. To idan ka aro mai addini, wallahi sai dai ta sa ka a hanya, sai dai kuma ta ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Idan kuma baka auro mai addini ba, ka shiga uku. Daga nan kila ma auren ya rabu, ga kuma yara kun tara. Idan ke ce kika biye ma kuɗi, kika auri mai kuɗi, auren ya gushe, wai ke dan kuɗi kika bi, to dama ba dan Allah kuka yi auren ba, sai a samu matsala. Idan kai ce kake ganin ka samu mai kuɗi ko ƴar mai kuɗi, ka aure ta domin wai abin hannunsu, domin dukiyarsu, kuɗin na ƙarewa, wo kuɗin zai tafi, eh, kuɗin zai tafi ko wata rana. So in ba a auri ba dama dan Allah aka yi ba, sai ka sake ta. Shi yasa muke ce muku ku duba wadda za ku aura, maza, mata, ku duba waye za ku aura. Yana da muhimmanci iyaye ku yi bincike matuƙar gaske akan wa'anda za ku ɗaura ma 'ya'yanku aure. Ba wai yanzu yanzu ba, ba wai sha yanzu magani yanzu ba, ba wai shan cikin mai ake cewa cikin ci ɗaya kumburin ciki ba. A'a, ana duba gaba, ƙif, ana duba meye gaba. Ba kake da gaban ba, Allah ke da shi. Lokacin da kake da wadata, kake fantamawa, kake da kuɗi, kana kaza kana kaza, ta zo sai aka zo Allah ya jarabce ka, aka ɗauki kuɗin.
So wannan shine zamantakewa na addini za ku yi yanzu. So da yawa mata, maza ba sa gane matan da suke son su. Wallahi, wallahi la'azim, sai sun shiga jarabawa na talauci a lokacin za su bambance, musamman wanda ba su da mata, ba mai mace ɗaya ba. A lokacin zai ƙara bambantawa, ya raba aya da tsakuwa. A ji tsoron Allah, ai aure ibada, ba aure al'ada ba. Ina maimaita wannan kalmar a kullum. So in kika samu kanki gidan haya, yar uwa, ki bi matakai na rufa ma mijinki asiri da kuma rashin tona ma miji asiri. Bai ba mu ba, ya ban mu da yunwa, kaza kaza kaza, har idan ƙarfin shi ne daidai ƙarfin shi yake yi, so Allah zai buɗa masa kuma zai kawo muku. Amma in kika zama to mai tona ma kanki mijinki asiri, kanki kike tona ma asiri, ba shi ba. So in kika tsinci kanki gidan haya, ki bi matakai kamar haka. Ki bi matakai kamar haka. Na ɗaya, ya zamanto kina sirtirta kanki. Ki sami hijabi, ba dole sai wanda yake jan ƙasa ba. Akwai hijabi daidai gwiwa wanda wannan ki mai da shi shine hijabinki na gidan, na aikace-aikacen gida, saboda ba ke kaɗai bace a gidan. Ko da ba maza akwai mata, kuma bai halatta ba wai a ce haka nan ba wani abu ba, wai mace ta ga tsiraicin mace ƴar uwarta da wani dalili. Ki zamanto mai kamewa, bare ga maza, wannan zai shigo, wannan zai shigo. Abin kunya, abin takaici, abin rashin sanin addini, wai kana gidan haya, kina gidan haya, wai mijin wata ya shigo, wai sannu da zuwa baban wani, ina wuni baban dala, da an shigo lafiya, lafiya kalau, sannu da zuwa, sannu da zuwa, an dawo. Ba mijinki ba, wai ake ki, ina ruwanki? Zaman gargajiya, zaman jahiliya. Mijin wata ya shigo kin sannu da zuwa, yawa sannu, an dawo lafiya, to ya kasuwa? Ko kuma shi gardi da shi katon banza ya shigo gida, subhanallah, subhanallah, astaghfirullah. Kun sa abin akwai takaici ne. Duk wanda yake mu'amala gidan haya ya san wannan. Wai ya shigo, maman Kabiru, in ma da yaron ta a hannu sai ya zo yana mai wasa, maman Kabiru, ah Kabiru, Kabiru, kama shi nan, kama shi nan, yana hannun uwarsa matan wani. Kai kuma ka dawo da ledarka, wai kana ma yaron ta wasa, ko yana baya, wai ko yana kama shi nan, kama shi nan. Wannan irin zama ne na jahiliya, an daina wannan zaman. So ki zamanto mai muru'a, mai mutunci, ki riƙa sa hijabi. Daga kin ji an yi sallama, in kina da ki koma ɗaki, ya zo ya wuce. Idan kina da corridor inda za ki iya, lalura ce. Muna fatan duk wani magidanci, Ubangiji Allah ka buɗa masa hanyar da zai siya gida ko ciki da falo ne nashi wanda zai killace, ko bai da gini ya samu buhu ya kewaye. Allah ka mallaka wa mazajen ku gida, duk wanda ba mijinta bai da muhalli, Allah ka mallaka masa. Wannan addu'ar da za mu muke ta yi kenan a kullum. Amma zama haya akwai matsala. Sannan ki zamanto idan an kawo abin da za ki yi, ki sana'anta shi ki daidai gwargwado. Ki nuna ma 'ya'yanki cewa babanku ne, mahaifinku ne. Idan kun ga ya kawo mana, ya samu ne, in bai kawo mana ba shi da shi. Ki koya musu wannan ɗabi'a su taso da shi, su ma gidan wasu za su je. Ki hane su da shiga ɗakunan mutane, ko a je a yi kallo, ko in sun gama girki su je ɗakunan mutane, ki hane su. Ki zauna da 'ya'yanki a ɗaki, in garin kwaki ne Allah ya baki ki sha da yaranki, in ƙanzo ne ki dafa ma yaranki ki ci. Ki zauna lafiya, ki san cewa jarabawa ce Allah ya miki, kuma yana son ki a haka, shi yasa ya baki a haka, ba wai bai son ki ba ne. Abu na gaba, ya zamanto idan makewayinku kowanne nashi daban-daban ne, to labas. Idan ko makewayi ba ɗaya ba ne, ki ɗauki mataki sosai wajen abin da ya shafi makewayi, bayi. Duk lokacin da kika ga ya dace da ki tsara ma mijinki da za ki riƙa kai masa ruwan wanka ko wani abu makamancin haka, sai ki ɗauka. Sannan su abin da ake so, mazajen da suke gidan haya su ne ya kamata a ce sun haɗa kansu, sun zama mutane. Su za su yi tsari a gidan yadda gidan zai zauna lafiya, yadda kuma za a samu mutunci da addini. Su wa'annan mazajen in suka ɗora matan za su miƙe. Idan wane da Allah, idan namiji ya shigo, to da Allah duk wanda take kai ko tana jan ruwa ko tana da Allah a ɗan kauce a ɗan abin ga saboda mutunci da muru'a.
So idan mazan suka tsara abubuwan za su, in ma aka samu mazan barkatai ne kawai gare, to ke ki ɗauki mataki ke da mijinki, kai ki ɗauki mataki kai da matarka. Ka tsara wa matanka yadda za su riƙa fita da yadda za su riƙa zama a tsakar gida da yadda kuma 'ya'yanka za su riƙa mu'amala a cikin gidan. Gidan haya jarabawa ce ba ƙarama ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, duk wanda bai da gida Allah ka bashi muhalli. Ku kuma da kuke cikin gidan haya ku yi haƙuri. Kar ki ga an kawo mu waccan abu hankalin ke tashi, a'a, ke ma akwai lokaci. Kar ki ga an shigo da abu kaza hankalin ke tashi, a'a, ki yi haƙuri, ke ma akwai lokaci. Ba haka nan za ku yi ta zama ba. Wannan shine ɗan abin da zan iya faɗa akan abin da ya shafi gidan haya. Shi ma za mu ci gaba da yi. Allah shi mana jagora. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ina muku fatan alkhairi.